Ba a yi komai ba, ita ce karin maganar da mijina yake huce haushinsa a lokacin da take zama mafi munin saurare a gare ni. Shi yasa tunda na fara naƙuda wayewar garin yau nake ta zillumin abin da zan haifa sakamakon ƙalubalen da nake fuskanta. Ina haihuwa na tabbatar har yanzu ina tsaka mai wuya, domin bata sauya zani ba. Duk wanda ya zo barka ya tambaya me aka samu, kafin in ce komai mijina yakan bayar da amsa ba a yi komai ba, har ma ya ƙara da tinkiya za a yi suna. Kafin a yi sunan lamura suka sake dagulewa. Mijina ya yi tutsu ya sakar min ɗawainiyar kaina da 'ya'yana. A cewarsa hidimar 'ya'ya mata ta ishe shi, ya gaji ba zai sake yi ba. Na ce, wannan hukunci da ka yanke min saboda ina haihuwar 'ya'ya mata babu dalilinsa cikin haƙoƙinmu da suka rataya a wuyanka, kuma da awarsa a cikin auratayya ba alfarma ce ake yi wa mata ba, ballantana ka ce ka daina, haƙƙi ne da shari'a ta bamu bisa adalci. Kallon da yi min na fahimci nama ya da romo ɗanye, ashe aure yake ƙoƙarin ƙarawa ban sani ba. Cikin wata 2 an yi an gama, amaryarsa ta tare, shekara tana zagayowa burinsa ya cika ta haifi ɗa namiji. Bambanci da wulakanci babu wanda ban gani ba. Muka zama tuwon tishi kuma karkatacciyar kuka mai daɗin hawa ni da 'ya'yana, har su kansu suka fara gane matsayinsu a gidan na irin mutanen da ake tauyewa 'yanci. Gudun kada ta kai mu ga kakanikayi da rayuwar ni'yasu, na sayar da kwallaye na fara sana'ar sayar da busassun kayan miya domin tallafa wa 'ya'yana, kuma duk da haka tsoron gurɓacewar tarbiyya da matsalolin zamaninmu ba na ɗora musu talla, sai dai a zo gida a saya. Ina kullawa a ƙofar ɗakina da daddare mahaifinsu ya dawo, suka yi masa barka da zuwa ya ƙi kula su. Abokiyar zama na tsaye da ɗanta ya karɓe shi yana yi masa wasa. ‘Ya'yana a rakuɓa suna kallon su, ƙaramarsu tana kama shi amma hankalinsa yana kan ɗansa namiji. Ya zauna a kan tabarma ya bashi biskit da alewa, har da takalma kambas mai walwalin haske ya sayo masa yana ƙoƙarin saka masa. Ƙaramar ‘yata ta miƙa hannunta ya bata alewa ɗaya da ƙyar. Sauran suna kallonsa amma ya daka musu tsawa. So kuke a kwashi a baku ya kama kuka? Ya koro su. Ku tafi ku bani waje, maroka kawai da uwarku bata iya tarbiyya ba, face korafin ba a yi muku ba. Suka nufo ni a gegece abinka da yaro. Karamarsu tana ce sai hantarar ta yake tana ta kuka. Na tafi na ɗauko ta cikin nasiha na ce, su ma fa 'ya'ya ne masu haƙƙi a kanka. Sanin ba lallai ka ba su bai sa suka roƙe ka. Ƙiri-ƙiri ka siyo abu ka ba ɗanka namiji ka hana su saboda ka mayar da 'ya'ya mata saniyar ware. Yanzu ka yi daidai kenan? Daga wannan ya hauni da faɗa. Kaza uwar 'ya'ya, ni ban ga rashin daidai a wannan ba. Su ba su san yaro ba ne? Na ce dama ai ba za ka ga daidai ba tunda baka ɗauki 'ya mace a bakin komai ba. Ya katse ni. Uwa ni na lura tunda aka haifi yaron nan kike kishi da hassadarsa. Na gaji da halinki, ki je kawai na sake ki. A ruɗe na faɗa cikin ɗaki bisa tausayin 'ya'yana mata su huɗu suka biyo ni da magiya. Inna dan Allah mu ma ki sayo mana alewa da takalman gayu. Sa'ilin ya ɗaga min labule. Me kike jira baki tafi ba? Sai gumi nake yi na kasa komai. Wani tagomashin yanci bayan saki na tuna, na saka ranki da ina da damar ci gaba da rayuwa tare da 'ya'yana a gidan. Na ce yayi haƙuri zan tafi, amma sai na gama iddata saboda yin ta a gidan miji haƙƙin mata ne bisa shari'a. Fafur ya hana ni zama, ya fara watsu kayana ƙofar ɗaki yana adawa da 'yanci na. Dalilin haka 'ya'yana suka fahimci babu lafiya suka fara kuka. Na saka su a gaba za mu tafi, nan ma yi turmin danya ya yi amfani da ƙarfin mangare da haƙuri. Ya hana ni tafiya da 'ya'yana, suna kuka ina kuka, yana kaɗa ni kamar akuya har ƙofar gida. Wannan abu ya yi wa iyayena ciwo matuƙa, har na yi kwana 2 mahaifina bai ce komai akan lamarin ba. Na same shi ina kuka na roƙe shi a karɓo min 'ya'yana saboda tarbiyyarsu. Ashe tana jika. Ya ce, wato ke karɓo 'ya'ya ne damuwarki ba zawarci ba, saboda kina da gidan iyayen da za ku share ku zauna a ji daɗin nuna mu a gari ko? Na ce a'a baba, ka san ba su da gata a gidansu, ballantana yanzu da babu ne, kuma reno na uwa ne bisa shari'a, shi yasa zan yi amfani da dama ta tun kafin ya faɗi. Sai ya yi haushin kaza huce kan dami ya ce, babu wanda zai ɗora min nauyi nima, ita ma wadda kike goyon mayar da ita za a yi da kin gama idda kin samu miji ke aure. Na tallafe kumatuna ina hawaye, bisa taskun da nake gani na gane da akwai sauran rina a kaba. Mahaifiyata ta ce, ka yi haƙuri a kirawo shi a sulhunta su ta koma ta kula da 'ya'yanta. Ya ce, sam, na gaji da matsalar auren nan, daga wannan an gama kuma hukuncin da na yanke ba zan janye ba.